الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukaki da sake mai wannan majalisi na karatu a daidai wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba kamar yadda muka saba a wannan littafi mai albarka, Ta'liqat al-Mukhtasara ala al-Aqida at-Tahawiyya Sheikh al-Fawzan. Yau za mu tashi daga shafi na 174, daidai gaba ta 163. Malam ya ce: wa nattabi'u sunnata wal jama'a wa natajannabu ash-shuzuz wal khilafa wal furqa. Yace yana daga cikin aqida ta ahlus sunna shine suna bin sunna da jama'a. Ahlus sunna suna bin sunna da kuma jama'a. To amma wajen fassara jama'a nan da ake samu sabanin da wasu suke gani kamar saɓani ne, kuma ba saɓani ba ne. Kalmar sunna dai ana nufin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci bin sunna ta Annabi shine ainihin abin da ahlus sunna suke rayuwa a kansa. Daga nan kuma jama'a. To su wanda jama'a ake nufi? Jama'an nan kashi biyu ne. Akwai jama'an sahabbai. A kafin haka ibtida'an jama'a kashi biyu: akwai jama'an gaskiya, akwai jama'an kishiyan gaskiya. To kowane lokaci ahlus sunna suna bin jama'an gaskiya, ba jama'an da suke kishiyan gaskiya ba. Jama'an da suke kan gaskiya kuma sahabban Nabi sallallahu alaihi wa sallam da wanda sun bi su da kyautatawa, walladina taba'uhum bi ihsan. Akwai alladina taba'uhum amma ba bi ihsan ba. Akwai wanda suka zo bayan su, ba su yi sunna irin tasu ba, ba su yi kuma hanya irin nasu ba. Amma waɗanda suka zo bayan su sun bi Qur'ani da sunna da fahimtar waɗannan jama'an farko sahabbai, to waɗannan su ne walladina taba'uhum bi ihsan. Yasa alkitab wa sunna muqayyad bi fahmi salafil umma, da fahimtar magabata na wannan al'umma. Saboda ka ahlus sunna asasan ana bin sunna ne da kuma jama'an da suke riƙe da sunna. Su ne wa nattabi'u sunnata wal jama'a. Asali ma za a bi jama'a ma saboda suna riƙe da sunna. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi kadai ya zama al'umma saboda gaskiya yana tare da shi. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Mutum ne wanda yake yayi riko da ainihin tauhidi, ya nisanci shirka, shi yasa ya zama al'umma. Saboda haka jama'a komai yawan su idan ba su da gaskiya, Allah ya ce walakin aktharan nasi la ya'lamun. Mafi yawan mutane la ya'lamun saboda ba su da gaskiya ko kuma ba su da sani. To kaga la ya'lamun kenan, ko ba su da fahimta. Yace wa najtanibu ash-shuzuz wal khilafa wal furqa. Muna kuma ne santa shuzuzi, mutane da yawa sai nan, mutum ɗaya ya bauɗe yayi nan cikin jahilci, cikin ganganci, cikin rashin sani, wanda shuzuzi kenan. Wal khilafa da saɓani, bal khilafata bal khilaf saɓani, wal furqa da rarrabuwa. Yana daga cikin abin da zai faru a ƙarshen zamani shine al'umma za su karkasu, mai da hadisi ya karantar da mu. Malamai suka wallafa littafi a kansa, irin su Imam al-Baghdadi, wato ya Abu Tahir al-Baghdadi ya yi littafi akan wannan. To amma kowane lokaci kai musulmi da kace kai musulmi mai bin Qur'ani da sunna, kar ka zama dalilin rarrabuwa, kar ka zama dalilin furqa. Wanda ya zama dalilin furqa nauyi yana kansa. Amma kai kar ka zama dalilin arabu ko da baki ko da aiki ko ta wani hanya. Baya daga cikin siffa ta ahlus sunna kai ka zama dalili arabu. Sabanin wanda sun zama dalilin musulmi su rarrabu a matakin duniya da matakin ƙasa da matakin ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. A zahiri suna kuka cewa wasu ne suka raba mutane, baɗi ne kuma su ne suka raba mutane. To kaga wannan harka ce ta nifaqa. Dama ɗaya daga cikin magabata yana cewa munafiqu yabki min ra'si wa amma min qalbihi fala. Yace munafiki yana kuka daga kanshi ne, yana kuka da idan kansa, amma baya kuka daga idan zuciyarsa, saboda abin da yake ciki ba gaskiya ba ne, kuma zahiri kuma yana da awan wato shi yake da gaskiya, kuma ba haka ba ne.
Malam ya ce hadha aslun azimun min usuli ahli sunnati wal jama'a. Wannan wani babban ginshiki ne mai girma daga cikin ginshikai na ahli sunna wal jama'a. Wa huwa ittiba'u sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, wato shine biyayya ga sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ayi biyayya akan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tabbatar da mu akan wannan sunna. Yace fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda zai rayu daga cikin ku zai yi shekaru masu yawa, ko zamanin annabi, sahabban da ya bari suka rayu suka daɗe irin su Anas ibn Malik, ko kuma zamanin Anas ibn Malik tabi'ai da suka biyo bayan su, duk wanda ya rayu rayuwarsa ta yi tsawo, to zai ga saɓani mai yawa. Kaga zamanin annabi babu irin alfirq al-muntamiya ila al-islam a yanzu ba. Idan ka kalli wannan ɓangare sai ka ga firkoki sun yawa, in ka kalli wannan ɓangare zaka gansu da yawa. To wannan shine al-ikhtilaf al-kathir. In ka duba al-ikhtilaf a ɓangaren addini yayi yawa, haka al-ikhtilaf a ɓangaren rayuwa, ɓangaren siyasa yayi yawa, kai har ikhtilaf jughrafiyan ma yayi yawa. Zamanin annabi da sahabbai da tabi'ai da kaza babu irin wannan karkasuwa da muke na ƙasashe. Wannan ƙasa kaza ne, wannan ƙasa sunanta kaza, wannan ƙasa sunanta kaza, kuma ba duk mu muka yi wannan ba, ba mu mun karkasa ƙasashen mu ba, ba mu muka tsara mulki ba, kuma ba mu muke zaɓa wanda za su mulke mu. Wannan ɓangaren siyasa kenan. To haka ɓangaren addini. To amma akwai maganin wannan khilaf. Maganinsa shine fa alaikum bi sunnati, wato alaikum iltazimu, ku lizimci sunnata, wanda shine abin da zai kare ku. Yanzu a nan misali, ba dan kowannen mu yana kaunan sunna ba, da ba za mu iya tara fuskokin mu a nan ba. Kaga da misali da za a zo na abin kiɗi a yi shi a nan, da wani ba zai zo ba. Da za a zo a yi zagi zalla, da wani ba zai zo ba. Ashe kenan idan kana son sunna, ni ma ina son sunna, wancan yana son sunna, kanmu zai haɗu. Amma in mun ce za mu so wani abu, komai komai haskensa, komai cansa, in ba sunna ba, ba zai haɗa kanmu ba. Yace wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, da kuma sunna ta ainihin khalifofi, wato rashidin, shiryayyu. Ar-rushd shine kamalan hankali. Al-aql kashi biyu, muna da aqlur rushd, muna da aqlul idrak. To ar-rushd shine cikan hankali da cikan kamala. To sahabbai suna da kamala ta hankali, suna da kamala ta addini, suna da kamala ta kowane ɓangare, musamman khulafa'ul arba'a al-mahdiyyin, shiryayyu, min ba'di, a bayansa. Wanda yana nufin abu biyu: sunna ta annabi mu bita, wannan abu ne wanda yake ba bukatan tarihi. Amma kuma sunna ta khalifofi bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa da suke mustajiddat, akwai abubuwa da suke faruwa sababbi, zamanin annabi ba su faru ba. Khalifofin da suke wakiltan annabi daga sayyidina Abubakar har zuwa sayyidina Ali, hanyar da sun ce abi wanda bai fita daga ainihin kewayen sunna ta annabi ba, ko da babu dalili zahiri a kansa, za mu bi. Idan ainihin wannan abin da suka zo da shi yayi mutabaka da umumi wata sunna daga cikin sunnoni annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan sun yi ijtihadi ne, sun zo da wani abu ta fuskar ijtihadi, kuma jama'a sun bi, daga baya ya bayyana cewa wannan ijtihadi kuskure ne, to kaga lokacin da ba san kuskure ba za a bi. Amma idan an zo san kuskure daga baya kuma za a aje shi, ba za a bi ba. Mun fahimta ko? Amma zai yi wahala waɗannan khalifofi su yi kuskure cikin abin da yake shirya ce ga al'umma. Saboda haka annabi ya ce sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ya san mutane sun cancanta ta fuskar ilimi, kuma sun cancanta ta fuskar zuciya da rashin san zuciya. Allah ya ba su wato abin da ya shafi imani na zuciya da kuma ɗabi'u da siffofi na zuciya. Yace tamassaku biha, ayi ruko biha da sunna ta annabi da kuma sunna ta sahabbai wanda take shiga ƙarƙashin sunna ta annabi. Wa addu alaiha bin nawajiz, kuma a ciji wannan sunna da nawajiz. Su ne me kenan? Tura me ko fiƙoƙi? Yawwa, bin nawajiz. Saboda in ka riƙe abu da su, ko nama ko wani abu, to zai yi ƙarfi sosai, za ka riƙe shi da ƙarfi. Ma'ana mu riƙe sunna sosai. Me yasa annabi ya riƙe sunna sosai? Saboda fitintunu da za su zo su raunana sunna zuciyar mutum. A rana kana iya samun matsaloli biyar, shida, 10 wanda za su rauna. Akwai abin da yake raunana sunna, raunana imani, amma mu ba mu ɗauke shi komai ba, shine kallon tsaraici. Misali, idan kana da shago a waje ko kana zama a waje, tsaraicin da zai wuce gaban ka a yini zai kai biyar ko ba zai kai ba? Zai kai 50 ba. To wanda ka kalla ɗaya akwai, wanda ka kalla biyu akwai, wanda kalla uku akwai, wanda ka sa ido kawai kana kallo har ila masha Allah duka akwai. Ka gani? To abubuwa suna nan da yawa.
In ka ci haramun, imani zai ragu. In ka ƙi neman ilimi, imaninka zai ragu. In kasala ta same ka za ta hana ka ibada, imaninka zai ragu. Saboda haka akwai bukatan a yi riko da sunna ta Annabi. Riko da sunna ta Annabi kuma ba zai yi ba sai ta hanya uku. Na farko, hanyar neman ilimi, kamar yadda muka taru muna neman ilimi a yanzu. Hanya na biyu, aiki da wannan ilimi. Na uku kuma, sabati a kansa. To shikenan, za a ji daɗi. Ku in ka rasa duniya ba wani abu ba ne, amma ka rasa lahira, nan da ya tashin hankali. Yanzu duk wanda ya zame, ya sauka, ya tafi, ya faɗi, ya shiga ƙasa, shikenan, halin da yake ciki ba wanda zai kawo maka labarinsa. Tsakaninsa da Allah ne. Ka je da guzuri, ba ka je da guzuri ba, ka riƙe addini daidai. Mutane nawa ne suna mutuwa cikin gafala? A lokacin da sun shirya wa duniya, sai mutuwa ta zo musu ba guzuri, amma ga tarin zunubai. To Allah shi yayi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku gargaɗi daga ainihin kagaggun al'amura, al'amura sababbi da sunan addini, ina muku gargaɗi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani abu kagagge cikin addini, ba abin da ke cikin duniya ba. In cikin duniya ne gaba, duk kayan mu wannan duk biɗa ne, hulunan mu wannan kafin biɗa ne, duk wani abu da ka sani a nan duk biɗa ne, da can babu. To amma ana nufin game da Imam Shatibi ya ce biɗa fi din, biɗa cikin addini. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, duk wani abu kagagge cikin addini da sunan addini biɗa ne wannan. Wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkan abin da ya tabbata ya zama biɗa cikin addini, ba shi da aya, ba shi da hadisi, ba shi da umumi, ba shi da nassi, ba shi da zahiri, ba shi da tawili a cikin addini, to wannan abu ya zama dalala, ya zama bata, barin hanya, ya zama bata kenan. Wa kullu dalalatin finnar, kuma duk abin da yake bata zai kai ma'abotansa cikin wuta, ko kuma bata da ma'abotan bata gaba da za shiga wuta. Sai malam ya ce falamma amara bittiba'i sunnati naha anil biɗa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da ainihin biyayya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu bi sunna, to ya hana mu daga ainihin biɗa, kar mu yi biɗa. Komai ƙarancin biɗa, ka nisanci biɗa, sawa'an biɗa ta kafirci ko biɗa ta sabo ko biɗa wanda take na ƙasa imani, duk waɗanda suna daga cikin bid'o'i. Yace wal bid'atu, biɗa kuma shine ma uhditha fi ad-din mimma laysa minhu, wanda shine tariful biɗa. Biɗa shine abin da aka kaga cikin addini alhali baya cikin sa. Ma uhditha fi ad-din mimma laysa minhu, abin da aka kaga cikin addini kuma baya cikin sa. Abu ne wanda yake asali baya cikin addini, sai aka kago shi, sai aka tsunduma cikin addini, an ce shi ma ya zama addini yau. Waye zama da shi addini? Wane? Waye wannan wane? Ba a san da shi ba, amma ya jefa cikin addini. Shi yasa za ku ga ana nasabta bidiyoyi zuwa ga ainihin kanika wanda suka kera su. Ba jahmiya zuwa sunan mutum ne, wal mu'tazila zuwa ga aikin mutum, kauracewa wa haka za ku gani. Haka bidiyoyi kanana kanana, bidiyoyin da suka ba su kai kafirci ba, irin su jahmiya, mu'tazila, khawarij, wannan bidiyoyi ne na kafirci. Amma irin ƙananan bidiyoyi na ƙasar nan na ma'asi, wannan ba na kafirci ba, amma sunan su menene? Biɗa, in ba laysa fi dini. Liqawlihi alayhi salatu wassalam: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda wannan aiki ba umarnin mu akai, Allah bai ce kai ba, Annabi bai ce kai ba, ba shi da asali la fil Qur'an wala fi sunna, to wannan fa huwa rad, ay mardudun ala sahibi, wannan za a mai da shi zuwa ga ma'abocinsa idan ya yi shi. Ga addu'a na sunna ka bar shi kayi biɗa, to za a mayar maka da kayanka. Ga sallah da ta sunna ka bari kayi sallah ta biɗa ta san zuciya, sallah da tana cike da bid'o'i na kauli ko aiki ko motsi ko na haka, to za a mayar maka da kayanka. Saboda haka fa huwa rad. To abubuwa guda biyu, wato akwai al-ihdath, akwai al'amal. Al-ihdath shine wanda ya kagi biɗa, asali bata, sai ya ƙago da ya shigar da ita ciki. Man amila kuma wanda ya aiki da biɗa. Kai ba kai ne ka kago biɗa ba, amma da ka ganta ta baka sha'awa, kai aiki da ita, to duk tafiyan ku ɗaya, dukkan ku yan biɗa ne. Wa kullu ibadatin wa kullu amalin yataqarrabu bihi al-abdu lillah wa laysa alayhi dalilun min al-kitabi wala sunnah fa huwa biɗa. Ka gani, ita duk wata ibada ko duk wani aiki wanda bawa zai kusanci Allah da shi, alhali kuma babu dalili na Qur'ani, babu dalili na sunna akan wannan aiki, babu dalilin da ya nuna wannan abu ibada ne, ba dalili na sunna da ya nuna wannan abu ibada ne, fa huwa biɗa, wannan so da shi biɗa. Wa in kana qasdu fa'ilihi at-taqarrub ila Allah, Ko da manufan ma'aikacinsa wanda ya aikata shi neman kusantaka zuwa ga Allah maɗaukaki, wanda shine hadafinsa, yana wannan biɗa ne saboda ya kusanci Allah. To fa huwa innama yub'iduhu anillah. To wannan biɗa tashi tana nesan tashi daga Allah ne. Wato biɗa akwai hasara uku a ciki. Na farko, ba za ka samu lada a lahira ba. Na biyu, gashi an mayar maka, Allah bai karɓi aikinka ba, alaman cewa kai ba muttaqi ba ne. Allah kuma ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na uku kuma, wannan biɗa ba ta da haiba, ba za ta nuna annuri na imani tare da kai ba. A duniya ma ana ce maka dan biɗa. Saboda haka me yasa ba za ka bari ba ka zama dan sunna? Sunna, kalmar sunna na tafi mutunci da haiba da daɗi sama da abin da ba ita ba. Shine ce fa huwa innama yub'iduhu anillah, wannan aiki zai nesanta shi daga Allah maɗaukaki. Wala yusabu alaihi, ba za a baka lada ba. Ka gani ko? Na farko, biɗa ta nesanta ka daga Allah. Na biyu kuma, za a baka lada ba. Bal yu'aqab, ya ce za a yi maka uquba kuma lahira kan wannan biɗa da kai. Saboda haka fa sunnatu ma kana alaihi dalilun min alkitabi aw sunna. Sunna ta annabi shine abin da yake da dalili na Qur'ani ko sunna, ko kuma ba a samu ba sai a samu ijma'in malamai, ko kuma abin da yake shiga cikin umumin Qur'ani da sunna, ko kuma bayanin malamai ko ainihin tabi'ai, wannan ko ainihin khulafa'ur rashidin da annabi ya ce. Amma abin da yake sabo biɗa, ba shi da wani asali, la min qarib wala min ba'id, ba shi da asali cikin Qur'ani, la min al-umum wala min al-khusus, gaba ɗaya ba shi da alaka da Alqur'ani. To wannan ya zama biɗa, ya zama sharri zalla gaba ɗaya. Bala ya ce wal bid'u kathiratun jiddan, bid'o'i suna nan da yawa sosai. Fannasu yuhdithuna bid'an kathiratan, ya ce mutane suna, wato mutane sun kage bid'o'i masu yawa a tsawon tarihi. Wato tsawon tarihin, ka duba tarihi sai ka ga bid'o'i masu yawa, wane kaza ya kage kaza, wane kaza ya kage kaza. To in ka duba, misali ka duba Kitabul Farqu Bainal Firaq, in ka karanta wannan littafin zaka ga yawan bid'o'i da aka kago su a wancan zamani na dama, banda yanzu ma. Yace fal bid'atu la tuqarru wala yu'malu biha mahma kanat wa mimman sadarat. Yace biɗa la tuqarru, ba a tabbatar da ita, ba a cewa wannan biɗa tana da kyau, hadhihi bid'atun hasanatun. A in dai biɗa ne da wannan tarifi, ma uhditha fi ad-din mimma laysa minhu, to ba a tabbatar da ita a matsayin cewa wani abu ne na addini. Wala yu'malu biha mahma kanat wa mimman sadarat, ba a aiki da biɗa duk yadda ta kasance, ba a aiki da ita. Kuma ko da wajen waye ne bid'an nan ta fito, ko waye ne ya zo da ita, ko waye ne. Yanzu mu kaddara, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta da Qur'ani da sunna, yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati. Da za a samu wani sahabi daga cikin manyan sahabbai wanda an shaide shi da imani da ilimi da komai, ya zo da wani abu wanda yake sabo ya shigar da shi cikin addini, za a ce ba zai hana a ce masa biɗa ba. Saboda shi yasa ya ce wa mimman sadarat, ko wajen waye ne ta fito, ba a kallon girman mutum sai a ce tunda ya ce kaza shikenan a sallama, ba a haka. Wa min al bid'i, ya ce wa min al bid'i ma yu'malu min al ihtifalat bil mawlid an nabawi. Daga cikin bid'o'i akwai abin da ake aikatawa na ainihin biki na maulidin Annabi. Sai ka duk wanda ya damu da addini da wanda bai damu da addini ba, kowa da kowa sun cakuɗa sun shiga ciki. Saboda ciki akwai harkan kuɗi, akwai harkan motsa jiki, akwai zanga-zanga, akwai muzahara, akwai kaza, free Zakzaky da sauransu ko. Saboda haka wannan ba za su samu lada ba. Sai ka ga sai a yi ne ana yawace yawace, ana hayaniya a gari, hana mutane wucewa. Kuma wannan ban ɗauka addini ne, ba addini ba ne. Me sunan shi? Fa huwa biɗa, sunan shi biɗa. Ko da za mu zauna wannan masallaci, ba masallacin sunna ba, ba komai namu a nan sunna yake ba. To da za mu yi zauna minti ɗaya na abin da ya saba wa Qur'ani da sunna, mun yi biɗa. Kar ku ɗauka wai a masallatan mu ba a biɗa. Biɗa aiki ne da wani motsi da zaka yi ya saba kawai, ka saba shari'a kawai, sunan shi biɗa. Ko da tsakiyan ka ba ma kai ma, sunan shi biɗa. Ba dole sai an je wani wuri keɓantacce ba. Laisa alaihi dalilun min alkitabi wala min as-sunnah. Wato shi wannan maulidi da ake yi da iyayenmu da iyayensu da ainihin masoya Annabi, ko shakka babu mu da muke ƙanana cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yarda cewa Waɗanda suke maulidi suna ƙauna annabi. Zaluncin da aka yi musu shine an ce biɗa ne, mushrikai, kafirai. Wannan zalunci da an zalunce ku. Amma bari ku ji gaskiyan bayani. Gaskiyan bayani shine mun yadda 'yan ɗariƙa waɗanda suke wannan maulidi, wallahi tabbas suna son Allah da annabi, ba ƙiyayya ba ne. Amma karantarwa mai kyau bata zo musu ba. Inda karantarwa mai kyau ta zo musu, ku kalli rayuwar annabi kab bai yi makansa maulidi ƙwaya ɗaya ba. Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali sun fi mu son annabi, sun fi mu saninsa, sun zauna da shi, sun san zafinsa. In ka zauna da mutum ka rasa shi, ka san zafinsa ko? To amma ba sai maulidi ba. Shin kuna gani sun manta ne, ko kuma ba su da imani ne, ko ba su da ilimi, ko kuma sun yi ma annabi tsageranci da jafa'i ne, ko kuma da annabi ya rasu ba sa ganin idansa, shikenan sun ƙi shi, ko sun kafirta ne? To idan ba kuna tuhumar su da ɗaya daga cikin wayannan, idan ba a tuhumar su, to me yasa su ba su yi ba? Bayan duk wani abu da muke dawa na alakan mu da annabi sun fi mu dubu. To amma me yasa ba su yi maulidi ba? Ya kamata sayyidina Abubakar ya riƙe khilafa ya yi shekara 2, ya kamata sayyidina Abubakar ya yi maulidi sau biyu. Jama'a za tuna da annabi kaza kaza, za tuna da annabi, a kawo rago a yanka, a kawo sa a yanka, raƙumi a yanka, dabino a raba, a zo a haɗa kiɗi, a haɗa turaren wuta, a yi tsalle-tsalle. Kaga duk ba a yi ba. Saboda haka harka ce da 'yan shi'a suka assasa ta. Daga nan kuma ainihin wawaye daga cikin malaman sunna sakarkaru da wawayen sarakuna su ma wai su ma da sunan son annabi su ma sun haɗa maulidi. Daga cikin akwai Imam Ibn Dihyat al-Kalbi, babban malami da ba wancan sahabi Dihyat al-Kalbi sahabi, akwai Ibn Dihyat al-Kalbi mai littafin Nihayatu Sul. Wannan malami ne babba, amma kuma da shi aka yi maulidi, ya kafa maulidi, ya ƙarfafa shi sosai. In ka karanta tarihi abun ba daɗi, amma ya zo daga ƙarshe dai ya tuba, har Allah ya masa kyakkyawan wafati ranar Juma'a. Ya yi maulidi ya ga ba daidai ba, daga baya zo ya watsi da shi, kuma kashe shi aka yi ranar Juma'a. To kaga idan muka fahimci jumla ta ce wa mimman sadarat, wa mimman sadarat, shikenan ko wajen waye da biɗa ta fito shikenan ba za a ɗauka ba. Saboda haka yana da kyau a yi adalci. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yan dariƙa, wato yan dariƙa mutane da suna son Allah kuma suna son annabi, wannan tabbas ne zahiri da baɗini. Sai dai kai idan ba a yi maka tarbiyya mai kyau ba, to za ka yi inkarin wannan saboda baka da tarbiyya. Amma idan kana tarbiyya mai kyau, za ka tabbata suna son Allah da annabi. Da za ka ce wa ɗayansu saboda son annabi ya baka kaza, da zai baka. Wanda mu kuma saboda da zai ce akwai hadisi a Bulugul Marami da zai baka, ko ba haka ba? Ko wani littafin da ya fito a Najeriya, 50 hadisa, ko mai sunan shi, ina ka rubuta, Allahu alam. To ala hal, kuma mun yadda cewa musulmi ne, ko shakka babu musulmi ne, suna sallah sos, amma fa suna da kurakurai. Akwai wasu abubuwa na kurakurai. Daga cikin kurakurai shine wannan batun maulidin nan. Ayi abu a ilmance, malaman da suke kafa ko akan wannan ba su yi muku karatu mai kyau ba, saboda cikin maulidi akwai biyan bukatan malamai, yasa ba sa muku bayani. A cikin maulidi akwai raguna, a cikin maulidi akwai shanu, a cikin maulidi akwai maƙudan kuɗi. Kar ka ɗauka kuɗin Najeriya kawai, har dala ma yana zuwa ranar maulidi. Kulli kulli sai a ɗauki 300,000 dala lafiyayye sabo za a ba malami. Yaushe zai ce maulidi akwai matsala? Ba zai ce akwai matsala ba. A cikin maulidi akwai jifa-jifai motoci. A cikin maulidi za a kawo sadakan mata. Ka je kasan waje ka gani, za a kawo kamar 30 40 ga ba shehi kawai, shehi ya raba wa jama'a kawai. Yadda ka wanda ya zo daga Najeriya an bashi, wanda ya zo da kaza an bashi. Ni na gani wai da na gani. Sau da haka ba wai kage ba, na gani. Zai yi mu na Najeriya nan kaurin su bai kai ba za a kawo musu ba, amma gaskiya can ana kawo. In kana so zan yi ma hanya ka je ka zo da kai. Saboda haka yana da kyau 'yan ɗariƙa sani mu ba muna kafartar da ko kuna kyaman ku ba, amma dole mu gaya muku gaskiya. Yawwa, wannan dole mu gaya muku gaskiyar lamari kan wannan kenan, amma ba kiyayya ba, ba kiyayya ba. Shi yasa ba mu kafartar da su, ba za mu tsine musu ba, ba za mu zage su ba, a'a. Amma kuma idan karatu ya zo, in jan littafi ya biyo kan mutum, to gaskiya kan littafi.
Littafi za a duba. An fahimta ko? In wani ma zai fasikantar da su ko ya kafartar da ko bidantar da su, ba za a yarda da wannan ba, don wannan yanzu ba zai taimaka wa duniyar musulmi ba. Kafiri, mushriki, dan bid'a, wannan karatun da ne, kuma ainihin akwai rashin natsuwa lokacin da aka yi wannan. Amma yanzu alhamdulillah akwai natsuwa, akwai littattafai, akwai bayani, akwai komai ko? Da ba karatu ne ba natsuwa, dole sai an kada da danyen kai. Amma yanzu karatu ba zai bari ba, ko ka ce za ka yi ma abun ba zai karɓu ba, zamaninsa ya wuce. Saboda haka yan uwanmu ne musulmi, za mu yi musu sallama, mu amshi sallaman su, kuma za mu yi sallah bayan su, kuma za mu ci yankan su, ba za mu kafirtar da su, duk ba za mu kafirtar da su ba. Amma su ma su yi haƙuri, idan littafi ya ambaci aibin su, to su kalli wannan abu su duba, su kalla su duba. Mun fahimta ko? Yawwa. To littafi mai ya ce kuma? Yace maganan maulidi laisa alaihi dalilun min alkitabi. In ji littafi, ya ce ba dalili daga alkitabi. Kitabi kuma Qur'ani yake nufi, kamar da muka sani. Farkon suna da Allah ya kira Qur'ani da shi a Suratul Baqara, ya kira shi littafi. Alif lam mim zalikal kitabu. Yawwa, to kaga Qur'ani yake ne. Wala min as-sunnati, haka sunna ta annabi ma babu. Wala hadiyil khulafa'ir rashidin, haka shiriya ta sahabbai, to shiryayyu, karantarwa da su suka yi, a nan ma ba mu ga maulidi ba. Wannan magana, waɗanda suke maulidi, da Allah sai ku duba ku gani. Mu dai mun gani a wannan littafi, ko ku duba ku gani, ku bincika in an samu dalili. Malam ya ce babu dalili, la min alkitab wala min as-sunna wala hadi al-khulafa'i ar-rashidin ko wala min hadi al-qurun al-mufaddala allati shahida laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khairiyya. Haka zamanin karnin farko da na biyu da na uku sunan karnoni masu falala wanda annabi ya shaide su da alheri, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuma a wannan karni na farko da na biyu suka kasance wayannan su ne ainihin ka sadrul awwal ko. To wannan da Allah ku masu sha'anin maulidi sai su duba su gani. Ku duba Qur'ani, akwai maulidi ko babu? Lafazi sarihi. Ku duba sunna, akwai maulidi ko babu? In akwai hadisi dalili ya tabbatar da maulidi zahiri, gashi maulidi ya tabbata, wanda kuma mu kuma mun jahilci wannan dalili, ba mu gashi cikin Qur'ani ba, ko ba mu san shi ba, ko mun karanta mu fahimta ba, ko cikin Qur'ani da sunna da hadisi da ainihin maganganun malamai, to da Allah a rubuto a zo da shi. Idan ka rubuta aka zo da shi, tabbas ya tabbata, tabbas za mu karanta kuma za mu janye daga wannan. Sai mu ce to wannan malami, wannan layi kaza zuwa kaza, malami ya yi kuskure. Dan mu mai sauƙi ne a ce wani malamin sunna ya yi kuskure, aje masa kayansa, amma ba za mu tsine masa ba, kuma za mu kafirta shi ba, kuma ba wannan ba zai rage masa kima a wajen mu ba. An fahimta ko? Yawwa, to wannan shine ainihin bashin da muke jira. In an samu dalili a cikin littafin da ba mu sani ba, a zo da shi, za mu karanta, kuma za mu a nan za a janye. Ba nan ne an ce ba maulidi ba kyau ma? To in dalili ya tabbata, maulidi ya tabbata yana da kyau, to a kawo, nan za a janye, ba za a yi kuskus a gefe ba, za a zo nan ne a janye. Allah ya samu dace. Yace inna ma uhditha ba'da hadhihi alqurun lamma fashal jahl. Yace ainihin maulidi an kago shi ne bayan karni na farko da na biyu da na uku. Yaushe? Lokacin da jahilci ya yawaita. Lamma fashal jahl. Kaga ashe ainihin maulidi ya zo ne cikin jumhuriya ta jahilci, ba jumhuriya ta ilimi ba. Lamma fashal jahl. Wa awwalu man ahdatha al-maulid, farkon wanda suka ainihin haddasa da maulidi sun kago shi su ne wa? Ash-shi'atul fatimiyyun, 'yan Shi'a Fatimiyya wanda suka kafa daula a Masar, su ne sun kage maulidi su suka zo da shi. Ashe asali ahlus sunna irin su 'yan Tijaniya, 'yan Qadiriyya da sauransu da sauran jama'a da suke harkan maulidi, ashe maulidi ma ba ma naku ba ne, ba gadon ku ba ne, na 'yan Shi'a ne. Kuna taimaka su ne kawai, ana haifar da rikici a cikin gari ne kawai. Amma maulidi harka ce ta 'yan Shi'a wanda ba sa son waliyan Allah irin Sayyidina Abubakar, 'yan Shi'a ba sa son shi. Sayyidina Umar ba sa son shi, Sayyidina Ali ba sa son shi, kai Imam Malik ba sa son shi, Shehu Ahmad Tijani 'yan Shi'a ba sa son shi, Shehu Abdul Qadir Jilani 'yan Shi'a ba sa son shi. To me yasa kuna yin addini irin nasu? Kuma me yasa mu idan muku bayani ba za ku saurare mu ba? Bayan mu fi kusa da ku, da mu da ku mun yadda da khalifofin nan guda huɗu, ku ƴan uwanmu ne, kuma daga cikin ku muka fita. Ƴan ɗariƙar na su suka haife mu. Ko akwai shakka? Wanda yake shakka ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannu.
Su suka haife mu, su suka karantar da mu, a hannunsu muka gaji musulunci. Wannan Qur'ani a hannunsu muka gani, sunna da ake cewa a hannunsu muka gani. Ya za mu kafirta su? Me yasa za mu kafirta su? Mu ta ina muka zama shiryayyu? Kai me yasa ba kai ƙoƙari ka riga babanka zuwa ba? To mu sani fa mu fa ƴaƴansu ne. Ba wai wasu Wahabiyawa suna zagin mu ba ne, a'a, ba Wahabiyawa suna zagin ku ba. Idan ba su suka haife mu ba, to kuma gashi mun zo muna wa'azi muna ce musu akwai matsala ba a gyara ba. To mu ba ƴaƴansu ba kenan? Yawwa, saboda haka gyaran cikin gida ne kawai. An fahimta ko? Saboda haka muhim yana da kyau 'yan ɗariƙa Tijjaniya ko Kadiriya su yi nazari game da maulidi. Shin su ne suka assasa shi ko kuma kayan wasu ne suka karɓa? To za ku tarar da cewa kayan wasu ne, ba gadon ku ba ne. Tijjaniya da wancan tarihinsu babu wani maulidi a ciki, ba su gada ba. Saboda littafi ya ce Shi'a al-Fatimiyun. Wannan littafi shi ma naƙali yayi. In ka duba tarihi, duk littafin tarihi da ka duba, za ka samu 'yan Shi'a ne suka asasa maulidi saboda kauda mutane daga harkan ilimi da kuma ainihin ɗabbaka sunna ta Annabi da kuma tara mutane kan harka ta Shi'a. Kuma yanzu ma misali wanda suke nuna jan wuya kan abu da adda da sare-sare, ai su 'yan Shi'a ne, ko ba ka ba? A taro maza da mata a ce daga Zaria za a je Kano, za a yi menene tattaki. Ko 'yan ɗarika ba jama'a ne na zikiri ba, al'umman zikiri ba, a zauna yi zikiri ba? Su 'yan Shi'a suna zikiri ne? Su maguzawa ne. Saboda haka ba ku da alaƙa da shi. Saboda haka Shi'atul Fatimiyun. Sai malam yake summa akhadahu al-aghraru. Su waye al-aghraru? Rudaddu suka ɗauki maulidi. Littafi ne ya kira su rudaddu. Littafi ya ce daga nan sai gafilai rudaddu sai suka karɓi harkan maulidi, daga can sai suka karɓa, in ji littafi. Yace muntasibuna li ahli sunnati, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ahli sunnati. Kaga yanzu ka duba, yan dariƙa suna maulidi ko ba suna maulidi ba? Amma malam ya ce muntasibuna li ahli sunnati, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga sunna. Shi yasa ka ce yan dariƙa ba ahli sunna, mushrikai, wannan ba ƙaramin zalunci ba. Suna dangantuwa zuwa ga musulunci. Duk wanda ba dan Shi'a ba, za mu lissafa shi a layin ahli sunna. Daga nan kuma za a zo a yi bayani, wato cikin gida za a zo a yi bayani. An fahimta ko? Almuntasibuna li ahli sunnati, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ahli sunnati. Amma me yasa suka karɓi maulidin da ba nasu ba? Me yasa iyayenmu da kakanninmu wanda su suka karantar da mu, su suka gadar mana da Qur'ani, hannunsu muka ga Qur'ani, a wajensu muka ji kiran sallah, su sun fara ba mu sallah kafin mu ma mu iya ba da sallah, jana'iza a wajensu muka gani. Me yasa iyayenmu za su bi tafarkin da ba gadon kakanninsu da iyayensu ba? Me yasa za su bi wannan hanya? Me yasa su? Sai littafi ya ce an husni niyya wa qasd, saboda kyakkyawan niyya. To kyakkyawan niyya in baka hada ta da sani ba, za ka shiga daji. Saboda haka maulidi ba wayo yan dariƙa ba sun karɓe shi ne da bakan niyya ba, sun karɓe shi da kyakkyawan niyya, amma ba za a samu lada ba saboda la asala lahu la fil kitab wala fi sunna. Muna nan muna jira in maganan nan da malami yayi, la fil kitab wala fi sunna khulafa'ir rashidun kaza kaza kaza, in magana ta tashi to shikenan mu ma za mu canza. Amma idan magana ba tashi ba, to ayi ƙoƙari a canza. An fahimta ko? Saboda haka husnul niyyatin wa qasdin. Kuma da Allah ku duba adalci, malamin nan bai ya kafirtar da su? Ya ce kafirai? To me yasa mu mana kafirtar da su? A nan ku duba da kyau, ya tabbatar da cewa ya ce yan bid'a, ya faɗi kalmar yan bid'a ko? Ya ce kuma suna maulidi. Maulidi kuma ba shi da asali, ya ce Qur'ani ba shi da sunna, ba shi da la fi sunna wala fi hadis ko wala fi Qur'an wala fi sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Amma bai ce kafirai ne ba, bai ce kafirai ba. Amma mu ya za mu ce yan maulidi, maulidi kafirci ne, kafirai ne? Kaga ba akan karatu aka yi wa abun wannan abun ba. Yace wa yaz'umuna annahu min mahabbatir rasul, kuma waɗanda suke sha'anin maulidi suna da awan cewa yana daga cikin ainihin ƙaunan Annabi. Wa laysa dhalika min mahabbatihi. Mala ya ce wannan baya daga cikin ƙaunan Annabi. Ya zaka zo da abin ƙauna da ba shi ya sunnanta ba? Addini dama kai ne, ba wai kai kage ba. Kai abin da aka baka, ba wai ka kage wani abu ka yi shi ba. Innamal mahabbatu bil ittiba'i la bil ibtida'. Yace kaunan Annabi ana yin sa ne da biyayya, Ba da ainihin kage ba, ka je ka kage wani abu sabo ka ce da shi kana so ka nuna wa annabi ƙauna ba. A'a, ba za ka nuna wa annabi ƙauna ba da ainihin ibtida'i da bid'a. Mun fahimta ko? Sai malam ya zo da baiti guda biyu, ya ce: ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace sai ka mutum ya saba wa Allah maɗaukaki, kana saba wa Allah maɗaukaki amma kana da'awan cewa kai kana son shi, kai masoyinsa ne. Yace wannan tabbas tabbas wannan al'amari a cikin kiyasin hankali ma wannan yayi muni, a cikin tunani da basiran mutum ba wannan yayi muni. Ka saba wa mutum, wane ka zo ka zauna ka ce ba za ka zauna ba amma kana son mutum. Wani irin musiba ne wannan? Babu wannan. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da kaunanka ga mutum gaskiya ne da za ka yi biyayya. A ce kuna zaune da iyalinka, kullum tana cewa tana son ka, amma duk umarni da ka bayar ba za ta aikata ba. Ta dafa maka ruwan zafi ba za ta dafa ba, ai wannan ba za ta yi ba, amma fa tana son ka. Wannan gaskiya ne wannan? Yace law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da a ce kaunanka ga mutum gaskiya ne da kai masa da'a. Saboda abin da muka sani shine innal muhibba liman yuhibbu muti'u, lalle mai ƙauna ga wanda yake ƙauna mai biyayya ne, mai da'a. To amma ya za a yi da'a akan abin da yake mukhalafa ne, ba daidai ba? Malam ya ce fa alamatul mahabbati sadiqa, alama ta cewa ƙauna na gaskiya, mahabba ta gaskiya shine ittiba', shine biyayya. Amma ibtida'u, amma bid'a, kago a kage bid'a, zo da wani abu kage bid'a, fa huwa alamatun ala al-karaha, wannan alama ce akan wato kyama da rashin ƙauna cikakke. Ko dai kana son annabi amma wannan umarni kana kyamansa. Kuma yana da kyau idan tarika sun ce komai wahabiyanci, ai kun cutar da kanku. Ai Sahihul Bukhari ma wahabiyanci ne? Idan wahabiya sun ce hadisi hadisi, kuma ku ɗiba daga Sahihul Bukhari mana, kuma ku karantar da mabiyan ku Sahihul Bukhari da Muslim da Sunanul Arba'a wal Masanid wal Ma'ajim wal Ajza, duk wannan ku karantar da mabiyan ku, kuma ku karanta, ai kuma ya shafe ku ai. Me yasa kuna kafa kafa da wannan abu? Misali a ce idan an karanta an kai Muwatta Malik, to shikenan ka tsaya nan, ka wuce daga nan duk rikici ne. Akwai wani tsoho da ya gaya mana wannan, dan al'ada, shi ba ma ɗariƙa yake ba. Ai abin da yake kawo muku rikici a cikin sunnan ku da kuke cewa sunnan ku, duk abin da ya wuce mustahabbi to rikici ne. To saboda haka in an kai risala a tsaya nan. Ta Allah yanzu mai risala akwai wani abu da zai iya faɗi a wannan zamani? Ko kai kanka ka kosar da kanka dan ka karanta risala? Risala ba rubuta ma ƙaramin yaro ba, to kai ƙaramin yaro ne? To shine li anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam hadhara min al bid'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi gargaɗi daga bid'a. Annabi yayi gargaɗi daga bid'a. Wa anta tuhyiha wa tuhdithuha, kai kuma gashi kana rayar da ita kuma kana kagota. Ka rayar da bid'a, ka ƙarfafa ta, ka shayar da ita kamar bishiya, ka shayar da ita ruwa, kuma ka kagota. Yace fa ma'ana zalika annaka takrahu sunna, ma'anan wanda shine kana kyaman sunna. Kuma bai dace ba iyayenmu yan ɗariƙa suna kyaman sunna ba, kuma ba mu yadda cewa suna kyaman sunna ba. Amma zamani ya kai ya kamata ku buɗe littattafai ayi karatu. Ku je ku sa Bukhari ku karanta, kutubu sita ku karanta, saboda cikin su akwai malaman da za su karanta da wannan littafin. Idan kun karanta to abubuwa da muke faɗa za ku gane gaskiya ko ba gaskiya ba. Ai ba da wani abu muka fi ku ba ai, saboda mu muna karanta wannan littafin alkutubu sita, muna karanta, muna bincike a cikin su, kuma na kuma muna karanta su, ba wai muna kyamar naku ba. Tun daga ainihin littafin nan bai sunan shi na Alhaji Ismaila nan yawa kawaidi, tun daga kawaidi har zuwa risala duk muna karanta su, kuma mun san duk abin da yake cikin su. Kuma ku karanta hadisai ku san abin da yake cikin su, kar ku kyamaci ilimi. Ilimin nan da mu da ku duk namu ne, duk kayan mu ne, duk sunnan mu ne. Saboda in kuna karanta shi da mu da kuma na samun fahimta, samun fahimta, shikenan. Shi ne ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam haddara min al-bid'ati wa anta tuhyiha wa tuhdithuha. Yace fa ma'ana dhalika annaka takrahu sunna, kenan kana kyaman sunna kenan yanzu. Yace wa idza kunta takrahu sunnata fa anta takrahu rasul. Duk wanda ya kasance yana kyaman sunna ta annabi to yana kyaman manzo. Shi yasa masu zagin gemu da wando su bari, gaskiya su bari. Ce dangalallen wando, gemun basuru, Ustaz, sai a kalli bunsuru, sai a ce bunsuru wai ustaz, wai bunsuru yana da gemu ko? To wannan izgili ne, alaman cewa mutum baya ƙauna annabi kenan. Wa idza kunta takrahu sunna fa anta takrahu rasul, fa in kunta turidu alkhayra fatub ila Allah warji'. Idan kana son alheri, ka tuba zuwa ga Allah ka koma. Amma al'inad, amma taurin kai, wal mukabara, da girman kai da nuna isa, fa hadha ikhtiyarun sayyi'un li nafsika. Yace wannan mummunan zaɓi ne kai wa kanka, kai wa kanka mummunan zaɓi ne. Kaga har yanzu bai kafirtar da kowa ba. Ana bayani ne da nasiha, bayani ne akan hadari ga hadarinsa, sharri ga sharrinsa, alheri ga alherinsa, amma bai kafirtar da kowa ba. Mun yi mulahaza ko? Akwai malam yayi takfiri ko da guda ɗaya? Bai takfiri ba. To irin wannan littafai su ne littafanmu. Amma duk wanda suke kafirtar da mutane da ko a yanzu na kafirtar da mutane, wayannan ba sa karanta irin wannan littattafai, ba sa karanta. Kun san har yanzu da izalan Kaduna da izalan Jos da 'yan baruwansu gaba ɗaya kaf, har da masu dafa shayi a makuwa, gaba ɗaya ga haɗa kaf, 'yan ɗariƙa sun fi mu yawa har yanzu nan. Saboda mu kowane gari za ka ji muryarmu, za ka ji muryarmu, wato muna da motsi, muna da harka da yawa. Ko yaro ƙarami, ga yaro ɗan shekara 10 kuma ga ƙaninsa ɗan shekara 4, idan ya fi motsi ta za a fi sanin shi, za a fi wasa da shi, wancan sai ya zama hamil. To mu kusan haka ne, har yanzu sun fi mu yawa. Da a ce mutanen nan suna da murya, suna da motsi, to ba inda za a je. Saboda haka mu littafanmu ba su koya mana kafirtar da mutane ba, saboda ba mu muka musuluntar da su ba. Musulmai ne, kuma Allah maɗaukaki zai karɓi bayansa gaba ɗaya. Allahu latifun bi ibadihi. Saboda haka Allah ya sa gaba ɗaya duk muna ciki. Wa kadhalika nalzamu al-jama'a wa natruku ash-shudud. Haka za mu lizimci jama'a kuma za mu bar shuzuzi, musamman wato shuzuzi, wato shine wariya. Mutum ya ware da sunan wani abu mara dalili, mutum ya ware da sunan ƙungiyanci ko da sunan ƙabilanci, ko ya ware dan kwaɗayi ko dan biyan buƙata ko dan kyaman wani abu da bai kai kyama ba. Yake to wannan ahlus sunna ba a san su da wannan ba. Fala na'ti bi amal wala bi qawlin shadhin laysa alaihi amalul muslimin. Yace ba za mu zo da wani aiki ba, kuma ba za mu faɗi wata magana shazi ba wanda aikin musulmi bai tafi akan wannan magana ba. Aikin musulmi kuma da dalili, ba aikin musulmi na mazhaba ko aikin musulmi na kungiyanci ba. Yace wa qawluhu wa qawlihim, kuma qawlin musulmi da aqida su ma bai tafi akan wannan. Li'anna hadha yufarriqu al-kalima, wanda yana raba ainihin kalman musulmi, yana raba kansu, yana raba maganar su, mai ta zama ɗaya sai ta zama biyu ko uku. Yace wa yuhdithu al-adawata, saboda ainihin shuzuzi, mutum ya bauɗe ya kangare, wato ya bar jama'a, wannan yana haifar da adawa da ƙiyayya, yana haifar da wannan matsala. Fama dama almuslimuna yamshuna ala manhaj alkitabi wa sunna, ya ce matuƙar musulmi suna tafiya kan manhaja ta ainihin littafi da sunna ta annabi, fala natruku ma hum alaihi liqawlin shaz, ba za mu bar abin da su suke kansa ba musulmi don wata magana shazi ba. Fa shuzuzu wal mukhalafat la tajuz, ya ce shuzuzi da ainihin mukhalafat, saba wa sunna, saba al'umman musulmi, mutum haka kawai yana sha'awa ya ɓangare kawai, ya ce wannan la yajuz, ya ce wannan la yajuz. Walhamdulillah. Yace almuslimuna yabhasuna 'anil haqq, musulmai suna neman gaskiya kullum, su ne masu karatu. Amma wanda baya neman karatu, yaushe yake neman gaskiya? To ma da ya ce almuslimun yabhasuna 'anil haqq, suna neman gaskiya, kuma musulmai kullum suna tare da gaskiya. Amma wanda baya son gaskiya, baya neman sa, yana inkari, wannan ba a maganarsa. Wa ijma'uhum hujjatun, ijma'in musulmi kuma hujja ce, ijma'in musulmi hujja ce. Idan musulmai suka yi ijma'i akan wani abu, to dole a bi su akan wannan. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: inna Allah ta'ala la yajma'u ummati ala dalala, ala dalala. Yace Allah maɗaukaki ba zai hada al'ummarsa akan bata ba. Kuma musamman muna karanta Qur'ani da hadisi, kuma mu batattu ne, ba zai yi haka ba. Gaskiya wannan ba zai yi ba. Amma inda mun taro da sauran addini, ba ma karatun komai, a sa wani mutum kana ta bauta masa, ana ta faman gaisuwa kawai, ba karatu ba komai, to wannan ya zama wani abu daban. Wannan ba shine sunna ba.
A ce wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, a'a. Amma mu taru akan karatu, mu taru akan ilimi, mu taru akan aiki da ilimi, mu taru akan gaskiya da faɗin gaskiya da gyara aikin. Wannan shine abin da zai gyara mu. Ko da an ji haushin kuma za a ƙyale ku. Amma a taru akan wani abu mai kama da addini, mai kama da sarauta, kamar yadda muke gani ga wasu abu gashi kamar addini amma sarauta ne. Sai ka ga ka wanda ya dan tara ka shi an dan bashi wani dan rawani haka, sai ya daka ma tsawa kawai, sai ce ma ya kore ka ma kawai. Ana kai ya kai ana neman yaddansa. Kuma shi wannan da kai da shi da karatu da ibada da komai duk bai dara ka komai ba, amma wai yana da wata sulta, wani fawa kanka. Wannan ba irin musiba ne wannan. To Allah ya samu dace. Yace hatta alhadith, ko da hadisi ne, in warada an tariqin wa sanadin sahih, ko da hadisi ne ya zo, idan ya zo akan tafarki da isnadi sahihi, lakin fihi mukhalafa, amma cikin hadisi akwai mukhalafa, akwai wani abu da ya saba wa ainihin ka'idodi na malaman hadisi, ko kuma ya saba wa lima huwa sahhu minhu. Hadisi ne gashi yana da isnadi, yana da sihha, amma kuma ya saba wa hadisin da ya fi shi inganci. Ya ce to wannan hadisi mai sunan shi? Fa yusamma hadithan shadhan, ana kiransa hadisi shazi. Wajen wa? Inda muhaddithin la yu'malu bihi, wajen malaman hadisi ba a aiki da shi, saboda ya zama shazi. Wannan fa hadisin annabi fa. To ina ga wanda shi mutum ne, shi ba masumi ba, ba annabi ba, shi ba hadisi ba ne, amma kuma ya zama shazi. Mun fahimta ko? Yace fa yajib at-tathabbut fi hadhihi al-umur, wajibi ne mu yi tasabbut, mu nemi tabbaci da gaskiya cikin wannan al'amura. Wala nambushu fil aqwali wa fi aqwalin wa af'alin mahjura. Yace ba za mu yi tone tone a cikin maganganu da ayyuka wanda suke mahjura, wanda an yi watsi da su, maganganu ne matattu, ba su da wani amfani, an yi watsi da su, maganganu na shirme. Wa nu'allifu fiha, sai mu wallafa littafi akan su saboda mu tada rikici, a tada rikici akan wata matsala matacciya wanda matsa ba ita ce komai ba, ko da ita ko ba da ita ba, ba wani abu, sai a zo a tada hankali. Misali kaman gaisuwa a abin da ya faru a ƙasar Pakistan da India, wai idan ka gaida mutum da hannu biyu, shine kawai ya kawo rikici tsakanin musulmi. Gaida mutum da hannu biyu, mai matsayin sa musulunci? Kafirci ne, shirka ne, biɗa ne, ko ja'izi ne? Wasu ce kafirci ne, wasu ce biɗa, wasu ce ja'izi. Sai aka yi fada da juna, kayya kayya kai, ana faɗa. Me yasa kuna faɗa? Wai gaida mutum da hannu biyu mai matsayin sa musulunci? In ma kana da hannu takwas, ka hada da wanda duka gaishe shi. Hannu ma biyu ma sun yi kaɗan. To menene ciki? Akwai kabilan da su al'adansu shine ba za su yi durƙuso da wannan ba, amma za su riƙe mutum su gaishe ka da hannu biyu. Idan kai dattijo ne, kaga ba za a kama hannunka da hannu ba, za a yi haka a girmama ka. In kuma kai yaro ƙasa da kai, za ka kama hannunsa haka. Al'adansu ne. Sai mu ce mu kafirai? Ta ina suka bar musulunci? Ta wani ƙofa suka bar musulunci? Wasu kuma sun ce ja'izi, wanda ya kawo rikici har an yi rubuta littattafai, wanda yana kafirta wannan, wanda yana kafirta wannan. Ba ku da gaskiya, kun ce ana gaisuwa da hannu biyu. Ka duba ba da Allah. Ya ce to ba za mu yi tone-tone irin wannan matsaloli ba. Misali kamar nan Najeriya, misali, ba an yi rikici akan ci yankan musulmi ba? Sai ka ga dan wani ɓangare can, dan gangariya baya cin yankan wanda ba dan gangariya ba, saboda dan tawaye ne, mushiriki ne, haka zai ce maka, wai ba a ci yankansa. Sai dai ka je gari da babu yan gangariya zaka ci kifi. Da lokacin farko farko ko ta Allah mai kawo wannan. Kuma sai ka ga wanda ya yanka da baka ci yankansa ba, ya fi ka sanin Fatiha, ya fi ka imani, ya fi ka ma sanin addini ma. Kai kawai an gina ka kan ra'ayi, ka cika kawai. Kai kawai ka iya kumburi ne kawai, amma addini baka iya shi ba. Amma wai ba za ka ci yankan wannan ba. Zai yi ma wannan ba ya fi gidan kuma gaba ɗaya alheri ma, muka ce ba za ka ci yankansa ba. Yayi kenan wannan? Da Allah matsala ce da ya kamata mu yi faɗa. Amma idan arne ya yi yanka akan ka'ida, ya ce bismillah yanka, ba za a ci ko ba za a ci ba? Ba ga shi a Malikiya sun ce za a ci ba? Malikiya fa kuma wayan fa wayan can ba wasu yan Malikiya fa. Kuma Malikiya ta ce ko arne ya bi tsari ya yanka akan tsarin Yahudu, wanda tsarin suna addini, za a ci. To kaga abincin su za a ci, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Idan zaka ci abincin su, ya magana yankan su kuma?
To ba ka ci kenan ba? To amma rikici, faɗa, wai saboda wannan ka zama ɗan tawaye. Har nan kwata ma ya to mu tura mutanenmu, mu tura mutanenmu saboda kar ai mana, kar mu ci mushe. Ko ba haka abin yake ba? Har yanzu ma ba yan gangariya su suke yanka ba? Har yanzu ma akwai su ai, saboda kar a ci mushe. Amma yanzu da an waye kuma ana cin har abinci a hannun yamura ma za a ci. To ala ayi hal, wannan duk shirme ne. Da maganan ba za a bi wani sallah ba, sai ga wani idan ya zo zai kalli fuskan ka tukun, ya san ka ko bai san ka, tunda bai san ka, bai san aqidan ka bari zai koma gefe sai Allahu akbar. Haka ko ba haka ba? Dan Allah, wannan ba kuruciya ba ne wannan? Wannan musiba ne wannan ai. Zai yi ma wannan da baka san shi ba ya iya Fatiha, zai na sallah mai tsafta da kuma yana dan karatun sa, yayi daidai, mumini bawan Allah. Amma kai baka san shi ba, ka koma gefe ka yi sallah. Wani ma ya ba da fatawa in mutum ba shi da aure ma ba wai shi ba za a bi shi sallah ba, saboda wai baka da aure. Allah ka duba tsiyan fa. To Allah ya samu dace. Mun gode wa Allah da ba mu mutu ba, mun zo muna gani irin wannan jare-jare. Gaskiya da mun mutu tuntuni da akwai matsala. Ana kyaman mutane, jin haushin musulmi, ka je lahira da bakin fuska. To Allah ya tsare. Yace wa nu'allifu fiha, sai mu wallafa littattafai, muna zagin junanmu, muna kafirtar da junanmu, muna tsine wa junanmu, muna wa junanmu hukunci na shiga wuta. Wa nushawwishu ala nas umura dinihim, ya ce muna bata wa mutane, muna musu tashwish, muna rikitar da addinin mutane, muna rikitar da mutane game da addinin su. Duk wannan abubuwa na sallah da yanka, duk wannan duk rikici ne. Da wanda ya faɗa akan wannan, da wanda bai faɗa ba, duk wani ba ladan da za a samu akan wannan abu. Saboda haka wa nushawwishu ala nasi umura dinihim. Amma abin takeici shine, ko lokacin da ake wannan rigingimu, idan wani ya ga yarinya da yake so kyakkyawa a gidan wani, to wallahi zai ce maka zai jihadi ne. Ana haka ko ba haka? To ita ma ba da gidan mushriki, ita ma ya kamata ce, ko ba haka ba? Ai babanta da ɗariƙa ne, ya kamata a cece ta, ai jihadi. Ana haka ko ba haka? Kuma idan ana neman taimako, ɗan ɗariƙa ya kawo kuɗi, za a karɓa? Za a karɓa ko ba a karɓa? Ba za a ce ga mushriki ya zo da kuɗi ba, za a ce wani alhaji ne, bawan Allah, mujtahidi mai son addini, ga gudumawansa. Ana faɗa ko ba faɗa? Ke sha abun kenan akwai jahilci da son zuciya kenan, ashe ba da gaske ba ne. Yace wa shuzuz mukhalafatu ma alaihi jama'atul muslimin, shi kuma shuzuzi sabawa abin da jama'an musulmi suna kansa. Wal khilafu diddu al ittifaq, shi kuma al khilaf sabanin ittifaqi. Duk abin da ba ittifaqi ba, mai sunan shi? Khilaf. Yace wal furqatu diddu al ijtima', furqa kuma kishiyan haɗuwa, in ba haɗuwa ba to rabuwa kenan. Wa shuzuz diddu al i'tilaf, shuzuzi kuma ainihin itilaf haɗuwa da ɗinkewa, in babu haɗuwa da ɗinkewa to an samu shuzuzi kenan. Yace amma an nabhatha an shadh, amma mu ce za mu yi bincike game da ainihin matsaloli shazi, saboda mu zo mu shigar da su cikin mu zan su rarraba mu, mu karkasa kanmu. Ko wannan matsaloli kabilanci ne, a'a wata matsala fahimtar wata matsala ce, misali a kungiyanci ne. Kun san babban abin da ya cutar da ƙungiyar Izala shine kungiyanci. Da Izala ba ta da kungiyanci, da dubban mutanen duk suna ciki, da ba wanda zai fita. Akwai cututtuka sun kai guda biyar, amma daga ciki kungiyancin nan. Lokacin da kana sallah, ina sallah, sai ka kalle ni a matsayin ka ware ni a matsayin banza, to ni ma zan yi fushi. Wancan ya yi fushi, wancan ya yi fushi, to mu ma za mu yi haɗuwa gefe, muna wa junan mu jaje, muna hakurtar da junan mu. Haka ko ba haka ba? To wannan kungiyanci shine ya kawo musu matsala farko. Wannan kungiyancin da har yanzu ba bare ba, kuma idan ba bare ba zai kai can ƙarshe abu ba za su lalace ga halin da ake ciki yanzu ma ba za a samu ba. Saboda haka wannan kungiyanci su shuzuzi ne, musiba ne, a bar shi. Ko mutum ba dan Izala ba, inda yana ahlus sunna a kalle shi ahlus sunna, a yi harka da shi. Amma in ba ahlus sunna sai a yi kiyayya, a zage ka, a kafirtar da kai, a ɗinka sharri a yafa maka, a yi maka sharri, a riga ta sharri a sa maka. To wannan ba shi a karatu. Mun fahimta da kyau ko? Amma an nabhath an shaz, mu yi bincike game da shazi, Matsaloli mu tattaro su waje guda. Yace fa hada tadlilun lil umma, ya ce wannan ainihin rikitar da al'umma ne. Lil a'imma? A'a, wannan lil umma ne, ba zai zama lil a'imma ba. A gyara shi. Fa hada tadlilun lil umma, wannan kaman tadlil ne ga ainihin al'umma ta musulmi. Wa tajhilun lahu, da kuma idan mun ce a'imma kenan malaman da suka gabata, a danganta musu abin da ba shi ba. Misali, Imam Malik ya faɗi wata kalma, ma'ananta bai bayyana gare mu ba, sai mu ce, sai mu yi mata ma'ana, sai mu ce Imam Malik ya ce kaza. Kaga wannan mun danganta masa sharri kenan, mun nuna cewa Imam Malik ya bace, batace ne. Wanda ya karanta da dalili ya gani zai nasabta masa bata ne. Kuma wannan ainihin jahiltar da shugabanni, malamai, limamai kenan, ko kuma al'umma ma gaba ɗaya zai ɗauka. Yace wa hal anta utita ilman akthara min ilmihim? Na'am, lil a'imma insha Allah. Yace wa hal anta utita ilman akthara min ilmihim? Shin kai yanzu an baka ilimi mai yawa da yafi ilimin malaman da suka gabata, ko yafi ilimin al'umma? Yanzu misali, akwai wanda ya sai ce al'umma gaba ɗaya shine mafi ilimi? Akwai? To ya zaka nuna cewa su wannan batattu ne, su ba mutanen kirki ba? In kai ba Shafi'i ne, ka nuna Malikiya mutanen banza ne. In kuma kai Malikiya ne, ka nuna Shafi'a mutanen banza ne. Waye baka wannan tabbaci? A ina aka baka wannan izini? Wa khussista bi ilmin lam yasilu ilayhi. Wato shin an keɓanta ka, Allah maɗaukaki ya keɓanta ka da ilimin da su ba su kai gare shi ba? Mun fahimta ko? Wa ma ala ilayhi ba'd an-nas min hadhihi al-umur fi al-usur al-muta'akhkhira allati yafshu fiha al-jahl. Yace da kuma ainihin yadda mutane suka koma ala, ay raja'a al-amr, wato abin da mutane suka samu kansu ciki, abin da suka tsinci kansu ciki na wannan al'amura a ƙarshe zamani na baya, zamanunuka na baya baya, al-usur al-mutaakhira, kamar shekara 200 zuwa yanzu, zamanin baya baya, ma'ana zamanin da muke da alaka da shi. Allati yafshu fiha al-jahl, wanda waɗannan zamanoni jahilci ya yawaita a cikin su, jahilci ya yawaita cikin wannan zamanoni. Wa ghalaba wa aghlaba ma yasduru dhalika ash-shuduz aw ma yasduru dhalika ash-shuduz an wahidin muta'alim wa laysa bi'alim. Aga malam ya tona asiri. Yace galibi wanda shuzuzi yana fitowa ne daga wani wanda yake mai da'awan ilimi, amma wa laysa bi'alim, ba malami ba ne. Mai da'awan ilimi amma ba malami ba ne, galibi haka ne. Lokacin da za a fassara ayan Qur'ani, an tusibahum da'iratun, cewa da'iratun shine rana, shine ƙuri'a, da kuma wa fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, shine ranan zaɓe. Qur'ani bai shiga matsala ba? Ba shiga matsala ba? To kaga duk ya faru, duk wannan ya faru. Saboda haka min wahidin wa aghlab ma yasturu dhalika ash-shuzuz an wahidin muta'alimin wa laysa bi'alim. Galibi shuzuzi, ka je ka tono matsalolin batattu da ba su da asali, ka je ka tono su dan ka zo ka rikitar da al'umma, to yana faruwa daga mai da'awan ilimi, al-muta'alim alladhi yad'i annahu alim, wanda yake da'awan cewa shi malami ne, amma wa laysa bi'alim, kuma ba malami ba ne. Yace walam yadrus al-aqidata as-sahiha wal fiqh. Kuma zaka samu irin wannan mutumin da yake nuna da'awa, yake da'awan cewa shi malami ne, bai karanta aqida sahihiya ba. Mun fahimta da kyau? Bai karanta aqida sahihiya ba. Da ya karanta aqida ta ahlus sunna sahihiya da fiqh da fahimtar addini ƙarƙashin dalili, to da an samu sauƙi. Innama tafaqqaha ala nafsihi. Galibi irin wannan yan kabu kabu waɗanda suke da'awan cewa su malamai, sai ka ga mutum ya karantar da kanshi ne. Innama tafaqqaha ala nafsi, wato mutum ya samu sani ne daga wajen kanshi, ya saya littafi ya karatu, shi ba Balarabe ba, bai yi karatun Larabci ba, bai je ko ina ba, ya je wannan wa'azi, wannan ƙasar, wancan, ya hada, ya yi nazari, ya zama malami. Yace inna ma tafaqqaha ala nafsihi, wato ya karantar da kanshi ne da kansa. Wa sara yudifu ila ad-din ma laysa min, sai ya kasance yana nasabtawa addini, yana karawa addini abin da baya cikin addini. Wa hadhihi musiba, ita wannan musiba. Duk wannan fa yana karantar da mu cututtukan mu ne. Mutum nawa ne suke ta'alum? Mutum nawa ne ake sa su a wa'azin kasa, malaman wa'azin kasa, kuma duk baƙaƙen jahilai ne? Yanzu wannan da fassara wannan aya nan, wato ma an tusibahum da'iratun, shine wato yan adawa a kada ƙuri'a kada su, shine tusibahum da'iratun.
Irin wannan baƙaƙe da suke suna hawa mambari suna wa'azi, su malaman ƙasa ne, mu'azzamuhum duk juhal, duk ba su yi karatu ba, kuma har yanzu su yi karatu ba. Kai ba ka yi karatu ba da can, ka yi ihu an saurare ka, yanzu da karatu ya zo kuma ka ce dole kai ne za a saurare ka. Akwai wanda suka je waje suka yi karatu, wanda suka zauna gida sun bautu sun yi karatu, in sun ji ka sun ji shirme, waye zai saurare ka? Suna muraja'a, suna sayan littafi, suna karatu, har yanzu ba wanda yake musu ba malamai ba. Har yanzu kuma suna nan, har yanzu sun yi karatu, wallahi ka san cewa wannan malamai ne. Amma su wayan kabu kabu, su wanda yan gargajiya, wanda dacin ahlus sunna yanzu sun narke, su ga su ba su a nan, ba su a nan, wayannan su ne musiba, su ne da littafi ke magana kansu. Wani sai ka tashi ka fassara ayoyin Qur'ani da aqida ta Mu'tazila ko Khawarij ko Jahmiyya ko wani abu, ka fassara ta, sai ka ce to, sai ka ce wanda shine tafsirin aya. A ƙarshe kuma da ka duba sai wanda aqida ce ta wasu mutane daban, ba ta ahlus sunna ba. Ba za ka tantance tsakanin littafai na ahlus sunna da na yan bid'a ba. Idan ayan Qur'ani ta zo da fassara biyu, uku, huɗu, ba za ka gane cewa wannan shine na ahlus sunna, wanda shine na yan bid'a, Mu'tazila ko Jahmiyya ko Khawarij, duk ba za ka yi tantancewa ba. Wannan sunan shi malami ne wannan? Wannan ba su ne muta'alimin ba? Yawwa, to abin da yake karanta da mu wannan, ya ce wannan musiba ne wannan. Yace fal alim laysa bi fawda, ya ce alim, malami wanda yake da gaske ne malami, shi ba fawda, ba za ka same shi kara zube ba. Fal ilmu ka istaghfara, fal ilmu laysa bi fawda, ilimi ba fawda ba ne, kara zube, ba tsari, hayaniya da rikici da tashin hankali da ainihin ayi campaign da Qur'ani. Siyasa ta zo, sai a zaɓo ayoyin Qur'ani, sai ayi campaign da su. In kan tashi wani abu, sai a zaɓo ayoyin Qur'ani a ci duniya da su. To ilimi ba haka yake ba. Inna ma yahtaju ila dawabit, ilimi yana buƙatan dawabit, ka'idodi, wa fiqh, da fahimta mai kyau, wa diraya, da kuma sani na kowane fanni, ga irin kalmominsa, ga manufofin fanni kaza, duk wanda ka sani. Ba wai za a fada cikin abu da sama haka kawai ba. Muna fahimta ko? Malam ya ce wa yuhibbu ahlal adli wal amanati, wa nuhibbu ahlal adli wal amanati. Yace ahlus sunna suna kaunan ma'abota adalci. Zalunci ba kyau, kuma ba za ka dogara da wato cancantar da ba cancanta ba, mutum ya baka shi cancanta ta zalunci, zalunci mutane. Ya ce to wannan ba kyau. Ba za mu yi amfani da sunan addini mu ci kuɗin jama'a kuma mu ce dole a ba mu ba. Wannan zalunci ne. Ahlus sunna ba ma su su zama adilai kawai an gama ba, har adilan da ba su ba su so su, ko da wannan adilai ba musulmi ba ne. Kafiri mai amana, adili, sai ka ji kana son wannan ɗabi'a tare da shi. Wa nuhibbu ahlal adli wal amana, ma abota adalci, ma abota amana, muna ƙaunar su. Wa nabghudu ahlal jawri wal khiyana, muna kuma kyaman wato ma'abota zalunci da ha'inci, khiyana. Ta yanzu wanne ne ba ma yi? Zalunci muna yi, wal khiyana, ha'inci, ha'inci zahiri fili, musamman abin da ya shafi kuɗi, ba mu da amana. Asali ma ba wani ya zo nan sai ya yi wa'azi ya ce abin da ya raba mu kuɗi da shugabanci ba shekara 6 da suka wuce, ba wani ba Allah zai wa'azi a nan Suleja ba, daga cikin wanda da su aka kafa harka? Ko bai faɗa ba? Ko dai sirri ne kara ko? To Allah ya samu dace. Ba da ya ce mahabbatu amalun qalbi, mahabba da muke gani aiki ne na zuci. Wal mahabbatu ala qismain, mahabba kashi biyu. In ji malam ya ce mahabba kashi biyu. Awwalan, na farko, mahabbatun tabi'iyya, mahabba ce ta ɗabi'a. Mahabban farko ta ɗabi'a, Allah ya halicce mu da ita. Ka mahabbatul insani li ahli, kamar mutum yana so ahalinsa, ƴan uwansa da sauransu, wa zawjatihi, da matansa, wa auladihi, da ƴaƴansa. Galibi duk wanda ya haifu yana son abin da ya haifa galibi. Idan kuma an samu baya so ta, dalili ne mai ƙarfi, kuma abun ba yawa sosai. Wa mahabbati li asdiqaihi, mutum yana son abokansa, saboda idan ka gansu sun ganka, za ku tuna da ƙuruciyanku a baya, kuma za su shajja aka cewa ba kai kaɗai ba ne, ba kai kaɗai ba ne cikin rayuwar nan, ba kai kaɗai ne cikin tsufa, ba kai kaɗai ne cikin rauni, ana taimakawa juna. Saboda in ka gansu kana son su, musamman abokin da bai taɓa cin amanan ka ba, sau abokin da baya maka hasada. Saboda abokai su ma suna da ainihin siffofi, ba duk wanda kun tashi tare shine aboki ba. Akwai siffofi kusan guda biyar da ake buƙata tare da mutum kafin ya zama aboki. Amma yanzu wanda ake cewa babban amini shine babban mayaudari kenan, babban maha'inci kenan.
Mara amana. Yace wa mahabbatihi lil akli, ko shakka babu mutum yana son cin abinci ko da abinci ma umuman, wa shurbi da kuma sha, wannan duk muna so. Yace fa hadhihi al mahabbatu la tadkhulu fi amri al ibada, wannan mahabba ba ta shiga cikin ibada ba, wannan ba ibada ba ne, wannan mahabba ce tabi'iyya, saboda Allah ya sa kana son waɗannan abubuwa saboda akwai buƙatanka tare da su, shi yasa kana so. Thaniyan, na biyu, mahabbatun diniya, mahabba ta addini. Mahabba ta addini shi mahabbatun diniya, wa hadhihi ala naw'ain, wannan mahabba ita ma ta kasu kashi biyu. An-naw'u al-awwal, nau'in farko daga cikin al-mahabba diniya shine mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala, son Allah maɗaukaki ko. Wa hiya a'zamu anwa'il ibadati, ita ce mafi girman nau'o'in ibada. Duk ibadan da zaka yi in ba son Allah to ba za ta karɓo ba. Har wannan zama in ba dan Allah ba, in ba dan Allah ka yi shi ba, to ba zai yiwu ba, ba inda zai tafi, ka yi hasara. To Allah kare mu daga hasara. Yaqul Ibn al-Qayyim, malam Ibn al-Qayyim yana cewa wa ibadatu rahmani ghayatu hubbihi, ya ce bautan Allah maɗaukaki shine matuƙar ƙaunansa. In an ce kana bautan Allah to ka haɗa ta, ka gina ta kan matuƙar ƙaunan Allah maɗaukaki. Ma'a zullin, ma'anan ibada shine ƙaunan Allah mai zurfi wanda ya kai bango, kuma tare da ƙasƙantar da kai 100%. Kenan kal ibadatu hiya al mahabbatu wa dhul, ibada abu biyu ne, da ƙauna da ainihin ƙasƙantar da kai. Ma'a dhulli abidihi, wato tare da ƙasƙantar da kai daga ainihin abidihi, wannan da yake ibada, to ya kaskantar da kansa ga wanda yake bauta. Kuma qutbani, waɗannan sharuɗa guda biyu, rukunai guda biyu. Menene rukunin farko? Shine ghayatu hubbihi, matuƙar ƙaunan shi. Na biyu kuma zulli abidihi, wato kaskantar da kai, wato na mai bautan Allah zuwa ga Allah. Yace wa alaihi ma falakul ibadati da'irun, akan abubuwan nan guda biyu, al mahabbatu, ghayatul mahabbati wa ghayatu dhulli, abubuwan nan guda biyu akan su ne falak, da'ira ta ibada, da'irun falak, wato shine ainihin kalmar alfalak, shine ba ana ci falaki ba, misali kaddara ba kaman jirgi, misali wa yasna'u al-fulk, to akwai kalmar fulk ko jirgi idan ta hau ruwa misali, ba tana tafiya akan ruwa ba, to kai ma jirgin imaninka ta zama ka gina ta, abin da yake kasanta ba ruwa ba ne, abin da yake kasanta shine ghayatul dhulli wa ghayatul hubbi, shine sai ka kafa zuciyanka akai, da'irun, haka za ka yi ta kai kuma za ka kewaye ghayatul dhulli, ghayatul hubb, ghayatul dhulli, ghayatul hubb, haka za ka rayu kana son Allah so na ƙarshe, kana kaskantar da kanka zuwa gare shi na ƙarshe. Madara, wato da'irun madara hatta qamatul qutbani, ainihin ibadan mutum ba za ta samu ainihin wani jiki da za ta gudana a kansa ba, ba za ta gudana kan wani jiki ba sai akan abubuwan nan guda biyu, wannan kutubi guda biyu, usus guda biyu, wato shine asasul hub ghayatan wa asasul zulli ghayatan, sai ta kai wannan. Yace ibadatul rahman ghayatu hubbihi, bautan Allah shine ghayatu hubbi, ay muntaha hubbihi, ka so Allah ba wai 99 ba, 100%. Wa taduru alaiha umuru, wannan ƙauna akwai al'amura da za su gudana a kanta, umurul ibadati kulliha, dukkan al'amura na ibada, al-ibadatul qawliyya wal ibadatul fi'liyya wal ibadatul qalbiyya, gaba ɗayan su suna kai komo ne akan wannan abubuwa guda biyu, al-mahabbatu wa dhulm. Yace fa hiya naw'un 'azimun min anwa'il ibadati, saboda haka al-mahabba nau'i ne mai girma daga cikin nau'o'in ibada. La yajuzu an yuhabba ahadun ma'a Allah, bai halatta ba ka so wani tare da Allah a wannan babi ba, ba za ka so wani tare da Allah ba. Shi yasa ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, daga cikin mutane wanda wato sun riki andadan, ababan bauta, annid shine al-mathil wa shabih, wato ababan bauta duk da suke daban wanda ba Allah ba, suna ƙaunar su kamar da suke kaunan Allah. Wannan kuma shine shirkul mahabba. Sai mala ya ce wa hada shirkun fil mahabbati, wanda shine shirka cikin mahabba, wanda wasu suna faɗin ga shirku ta'a, shirkul mahabba, ba san ma'anar shi ba, wanda shine gaskiyar ma'anar shi. Wani yana cewa shirkul mahabba, shirkul ta'a, amma shi yana da shi a zuciyarsa, za cika da shi ba bai sani ba. Don haka wanda shine ma'anarsa.
Kuma ka ji a cikin zuciyanka abin, wato yadda ka fahimce shi da ƙwaƙwalwanka, to ka ɗabbaka shi a zuciyanka. Yace allati hiya a'zam anwa'il ibadati, ya ce mafi girman ibada, mafi girman nau'o'in ibada, wato ita ce ainihin menene? Al-mahabba. Sai siffanta ta cewa al-mahabba, wato allati hiya a'zam anwa'il ibadati, mafi girman nau'o'in ibada ita ce al-mahabba. Walidhalika qala, ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. Bai ce walladina amanu yuhibbuna Allah ba, ashaddu, ya zo da kalman ashaddu. Yace fal mu'minun la yuhibbuna illa Allah, mu'minai ba sa kaunan kowa ghayatal hubb sai Allah. Kamar yadda halittu gaba ɗaya babu wanda zaka so shi ghayatal alhub a matsayinsa na mutum kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai kai wayannan ba, to ya danganci alherinsa da ya danganci kyawawan ɗabi'unsa. Wato so ba zai karu ba, zai yana karuwa yana raguwa, kamar yadda kyama da gaba da adawa yana karuwa yana raguwa. Abinda zai sa so ya karu na tsakaninka da mutum, to mafi girma shine kyawawan ɗabi'un mutum. Kyawawan ɗabi'un mutum su ne za su haifar da so mai yawa da amfanin mutum. Yanzu misali, kuna da mahaifi, ba shi da haƙuri, ba shi da haƙuri da ku, ba ya sassauta muku, amma ya ɗauki nauyi ku gaba ɗaya, yana ciyar da ku, yana kai ku asibiti, kuna zaune a gidajensa, yana muku aure da suna da komi, duk wannan yana taimaka muku da kuɗin makaranta, duk ɗawainiya gaba ɗaya duk shi ne, saboda yana da hali, amma ba shi da ɗabi'a mai kyau, yana da zafi, ba bai san kalma mai daɗi ba, yana wahalar da ku sosai, amma kuma ga amfani. In ya mutu za ku damu saboda amfaninsa. To idan ina ma ya, ina kuma idan ya haɗu da ainihin kyawawan ɗabi'u, kaga za ku so shi aksar. Yawwa, to abin misalin sa yake. Yace fal mu'minun la yuhibbuna illa Allah wa mahabbatuhum ashaddu min mahabbati ahli al-asnam li asnami. Kaunan da mu'minai suke wa Allah maɗaukaki ya fi tsanani sama da ainihin ma'abota gumaka su kaunaci ainihin gumakansu. Waɗanda suke bautan gunki ai suna son shi, ko ba ka ba? Waɗanda suke addinin kafirci ai suna son shi. Ba ga shugaban Amerika ba ya rantsa kan wani littafi na ainihi na Katolika, shekaransa 100 da wani abu. Littafin da Biden ya rantsa a kansa gadon gidansu ne, shekaransa 127 littafin, saboda sun gaje shi tun 1892 ko da 93, tun wancan lokaci ya zama kayan gidansu. To wannan ya gada wajen wani, gada wajen wani, ba ga matan ya tana riƙe da shi wani tsofo tsohon littafi. Ku duba fa, shi yasa yan bokon Najeriya suna cikin matsala. Idan irin wannan da ba su suna mulki, suna wanda suna iskincewa suna mulkin. Idan ka duba Amerika, ba ita ce kololuwan ƙasa a duniya wajen ci gaba ba, ta ɓangaren magani, ɓangaren makamai, ɓangaren duk wani abu na zamani ba, amma ba sa raina addini. Ku duba da ainihin ranar addini ya zo, an fito da tsohon littafi, ba a ji kunya ba ce wannan me yasa ba za a sabanta shi ba? Addininsu yana cikin zuciyarsu. Wannan shugaban ƙasa da ya sauka ai ya gaya musu cewa shi zai ci gaba da yaƙi saboda mutanensa, yan wancan addini, wancan ɗariƙa ta Kiristanci wancan, wannan kuma ɗan Katolika ne, yana da ainihin nashi ɗariƙa shi ma. Saboda addini ne suke wannan rikicin. Amma mu namu idan suna neman yaddan Yahudawa da Nasara, sai su saki addini kaf, sai su yi sallah ma, sallah ma da ƙyar, sallah ma ba su iya ba. Shekarun baya da lokacin da ake kamfen, ba ana tarurrukan mata ba? Ba wata mata ta karanta wani sura ba? Ko ba ta karanta sura ba? Akwai wata hajiya da ta yi zafi ta karanta wani sura ko? Ta Allah, suran ta samu wani babun kunya ba ne? Ga babban mutumin da ya ja baki a Zaria, ko kun manta wani arama da ya ja sura a Zaria, ya karanta Fatiha. A lokacin wannan bai jan baki shi ne babban musulmi da muke da shi a gwamnati, ya karanta Fatiha, ka duba. To wallahi galibi ba su iya Fatiha ba saboda kin addini, kar ma su yi kusa da addini, kar su yi gogayya da shi, saboda Turawa za su ƙi su. Ga Turawa ga sunan ga Amerika, tsohon littafi aka fito da shi, Kamar ba shi wannan tsohon ma baya karanta shi, yana ji da wannan littafin. Shafuffukansa kusan 600 da wani abu an ce. Shi kuma wanda Trump ya rantsa da shi, shafuffukansa 160 da wani abu. Wancan kuma tsofo ne, kuma yana da faɗi. Kullum littafin Katolika ya fi faɗi, saboda Katolika tarkace ne, komai ma a haɗa. Ba Jesus ba, ɗalibin ɗalibin Jesus ma ya yi magana, shi ma an rubuta a ciki. Wani Bulus shi ma ɗalibinsa ya yi magana, shi an rubuta a ciki, saboda littafin yana da faɗi. Kaga ba su raina addinin su ba. Dan kusan wannan malhaza ku duba. Kuma har yanzu mutumin nan da ya tashi farko ranar rantsar da shi, sai da ya je coci tukun. Bai ji kunyan zuwa coci ba, ya je coci, ya yi hidimominsa na coci, cocin farare. Kun san Amerika da can babu coci ɗaya da baƙaƙe da farare ba za a yi sallah tare ba, ba za a ibada tare ba. A ko da kai ɗan Katolika ne, wancan ba ɗan Katolika ne, to akwai cocin baƙaƙe daban, farare daban. Ta yanzu wannan ya je cocin farare 'yan Katolika, ya yi duk abin da zai yi, kuma an sa masa albarka, an shafi kansa da komai, an sa pastor yi masa albarka da komai, kamar da Goodluck ya yi, ba ya zauna ka an sa masa tsafi a kai ba. To so suna mutunta addininsu. Shi yasa Europe duk da su da'awan zamani, amma kuma sun ƙi musulunta yi, saboda suna ji cewa su ne tsohon ƙarra, wato yankin wajensu, wato tsohon yanki ne, kuma addininsu ya riga namu, ba za su saki namu su shiga ƙarƙashin mu ba, ba za su saki nasu su shiga ƙarƙashin mu ba. Amma mu ku duba namu, ko kaɗan ba sa su magana addini. Girman kai da isa, watsi da addini, wai wai shine ɗaukaka a duniya, kuma ba haka ba ne. Ku duba mutumin nan na South Africa da ya mutu, wannan dogon nan, mai sunan shi, wannan da ake daraja shi nan, Mandela. Babu ranar Asabar, ranar Lahadi da baya zuwa coci, ko ba lafiya sai an kai shi. Kullum yana zuwa. Har mu girmai yan iska wanda ba su da hankali, ba su da imani, irin mutumin wannan Botswana ko menene wannan Banda. Ka duba wannan fajirin mutum fa, yana son mutane su yi masa ruku'u fa, shi da ruku'u za a gaishe shi. Annazi suna gaisuwa, Hitler da Mussolini suna gaisuwa, ba ana haka ba? Ana haka ba? Yaro sai ya tsaya caka ya haka ba? To shi kuma ruku'u ake masa, ana bautan shi. Kuma idan an kai haka zaka gaishe shi da sunan Allah ne, ka ce ya ilahi, abin bauta na, haka ana gaida Banda. To amma duk da haka kullum sai ya je coci, kullum sai ya je, imani da imani da shi. Shugaban Japan Shinzo Abe, prime minister da ya sauka watannin baya da suka wuce, kansa ta kama shi, yana fama da kansa, amma yana zuwa wajen addinin Shinto. Suna da addini, suna addinin Shinto, yana zuwa, da shi ake bauta tun farko zuwa ƙarshe. Ga kansa, har ya bar gwamnati saboda ba zai iya tafiya da sha'anin gwamnati ba, amma har yanzu ana kai shi da mota yana ibada. Mu ne addinin mu ba kyau? Mu ne sai an saki addini kafin ka iya mulki? Ta kashi in kaje matsala abun kenan. Allah shi yayi. Yace li anna mahabbatallahi la tanqati'u fi dunya wala fil akhirah. Jama'a, mun ji wannan labari ko? Kaunan Allah ba za ta yanke ba a nan duniya da kuma lahira ba, ba za ta yanke ba. Inda mahabbatallahi ne tana nan daram, ba za ta yanke ba. Amma mahabbatu ghairihi min al-ma'budin, amma kaunan waninsa wanda ba Allah ba daga cikin ababen bauta, sawa'an mutum ko mala'ika ko menene, kana kaunansa, fatanqati'u fil akhirah, wanda za ta yanke a lahira. Yanzu kana bautan wani dan adam, za ta yanke, aljani za ta yanke, mala'ika za ta yanke, bishiya za ta yanke, duk wani wanda kake bauta, al-akhillau, kamar yadda za mu karanta. Yace wa tahsulu al-adawatu bayna man ubida min dunillahi wa man abadahu. Adawa da za ta samu tsakanin wanda aka bauta masa wani Allah ko kuma bayan Allah da kuma wanda ya bauta masa, za a samu kiyayya da damuwa. Allah ya ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Idan aka tara mutane gobe kiyama, to ababen bautan sai su zama makiyansu. Gunkin da ka bauta masa wanda ya kamata ya agaza maka, to zai zama makiyanka, zai ji baya son ka. Kuma wa kanu bi'ibadatihim kafirin, kuma sun kasance bi'ibadatihim, da wannan bauta da mabiya suka yi musu, sun kafirce ma wannan bautan, cewa su ba su yadda su bauta musu. Ai ba mu mun ce ittabarra alladhina taba'u min alladhina tubi'u, ai ba mu mun ce ku bauta mana ba, ba ruwan mu da ku. Kaga sun zama makiyansu, kuma sun ce sun kafirce wa ibadan da suka yi musu.
Sawa'an su ainihin wanda ake bautan su sun kafirce, ko kuma wanda suke bauta su sun kafirce musu a ranar. Dole sai an tsine wa juna, alakan sai ta yanke. Yace kuma innama ittakhadtum min dunillahi, wa qala innama ittakhadtum min dunillahi awsanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Yace waɗanda kuka riƙe koma bayan Allah a matsayin ausanan, gumaka, abin bauta da kuke bauta gumaka, kaunan da yake tsakaninku da su mawaddatan bainakum fil hayatid dunya kawai, ƙauna ce tsakaninku a nan duniya kawai, tsakanin coci da Kirista, tsakanin cross da Kirista, ko kuma tsakanin mai bauta da ainihin wannan salib, ko kuma gunki ko wani abu, ba akwai ƙauna ba? To zai kare a nan duniya kawai. To yawmul qiyama mai zai faru? Yace summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Ranar tashin kiyama sashi za su kafirce wa sashi, gunki zai kafirce. Kaga wannan ta fassara kafircin daga ɓangare biyu ake samu, ɓangaren attabi' wal matbu'. Wato summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, wanda aka bi shi, Allah da aka allantar da shi zai kafirce wa wancan, ya ce bai san da shi ba, shi ma mabiyinsa zai ce bai san da shi ba. Kaga an tsine wa juna kenan. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashin ku zai tsine wa sashi, kuma ba wai nan ta kare ba, wa ma'wakum nar, makoman ku gidan wuta za ku dawo ciki, ba banda zai raba su da wuta, makoman su ne ba makoman mu. Wa qila ma'na walladina amanu ashaddu hubban lillah. Wasu malamai sun ce ma'anar wannan aya shine ay ashaddu hubban lillahi min mahabbati ahli al-asnam lillahi. Waɗanda suka yi imani da Allah maɗaukaki, sun san shi ta fiskar imani, to suna kaunan Allah ƙauna mai tsanani sama da kaunan masu gumaka ga Allah. Idan masu bautan gunki suna son Allah, to alladina amanu ashaddu hubban, to balle kuma wayancan son su ga Allah ya rushe saboda sun bautawa waninsa. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Yace fal mushrikuna yuhibbuna Allah, su mushrikai suna kaunan Allah, su ma suna ƙauna Allah. Yi ka duba karin suratul Zumar, li yuqarribuna ila Allah zulfa, kaga alamar ce suna ƙauna Allah kenan ko. Fal mushrikuna yuhibbuna Allah laysa lakin yuhibbuna ma'ahu ghayrahu. To mahabba a nan ma'anan kashi biyu kenan. Akwai wanda su suna bauta, suna mahabba, yuhibbuna Allah wahdahu la sharika lahu, suna kaunan Allah shi kadai, la sharika lahu. Amma su wayannan mushrikai kuma yuhibbunahu ma'a ghairi, suna kaunan Allah tare da waninsa. Shi yasa malam ya ce a nan lakin yuhibbuna ma'ahu ghayrahu, suna kaunan waninsa tare da shi. Wal mu'minuna yuhibbuna Allah wahda, su kuma mu'minai suna kaunan Allah shi kadai kenan. To insha Allah za mu tsaya nan, in Allah kai mu gobe sai mu ci gaba da ganin muka tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.